Har yanzu mutanen Zamfara ba su daina haɗa baki da barayi ba, kamar da jami'in tsaro ya ba da labarin yadda wani mai gari ya ba wa wato barayin daji bayanan sirri a daidai lokacin da jami'an tsaro suka samu bayanai cewa ga su nan sun taho. Menene hakikanin abin da ya faru? Bari mu kalli bidiyon yadda aka zo da shi wannan mai gari, aka gurfanar da shi a gaban mai girma gwamna, ya riƙa ikirarin cewa wai shedan ne sa shi. Wani abu da ya burge ni a matakin da ko amsar da mai girma gwamna ya bashi shine an yadda za a yadda shedan ne ya sa shi, amma sai ya ji ya zo da shedan din. Ya zo da shaɗin ɗin ya ce ni ne na sa shi, to lokacin za a yadda shi ne ya sa shi. Bari mu saka muku wannan hira ku kalla, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai. Sannan akwai wani bidiyo da shi ma yana da muhimmanci a ce mun biyo baya da shi mun yi tsokaci akai, wanda ya nuna wata gada a jihar Kaduna wacce matasa suka riƙa bi suna cire slab slab da roduna na wannan gadar. Shi ma muna da ta cewa akai akwai abu mai muhimmanci da za mu faɗa. Shin laifin waye? Laifin gwamnati ne ko laifin su yaran? Ita da gwamnati ta fidda kuɗi ta yi babbar gada gagaruma wacce mutane za su bi su wuce don a sauƙaƙe gosulo, a samar da a sauƙaƙe sufuri. To amma kuma gashi 'yan ƙasa talakawa na bi, yaran gari suna cire wannan slab slab. Ba fa a iya Kaduna ba, kusan jihohin arewa haka ce take faruwa. A jihar Kano ma inda zaka bi gadojin da aka yi da yawa zaka samu irin wannan tana faruwa. Wai daga ina matsalar take? Duka waɗannan bidiyo za mu yi tsokaci akan su. To amma bari mu fara da bidiyo na farko, shine wancan bidiyo na wato mai ba da bayanan sirri ga 'yan ta'adda daga cikin wato masu gari na jihar Zamfara.
Har yanzu wallahi mutanen Zamfara ba su daina haɗa kai da barayi ba. Yanzu nan da nake magana da kai, akwai wani mai gari da yake hannuna. Abun da ya yi shine, mu mun samu labarin za a shigo da makamai cikin dare. Na tashi ni kwashi NCPG ni kai su cikin wani daji, ni ce su kwanta a nan kasu tashi. Na saya musu abinci, na yi komi, kansu yadda wani ya gansu. Suka kwanta. Cikin dare misalin ƙarfe 12:30 zuwa ƙarfe 1, sai ga barayin nan sun zo. Da suka zo, NCPG suka tare su. Da suka tare su, sai ɗaya daga cikin direbobin waɗannan motocin da suke ɗauke makamai sai ɗauki handset ɗin, sai kira wannan mai garin: "Ga fa NCPG sun tare mu fa." Ya ce, "Kar ku ɗaga daga wurin, kar kuma ku buɗe motocin nan, kar ku bari su yi wani abu, gane nan zuwa." Da ya zo, sai ya zo da mutane kusan 150, ko wani su riƙe da makami. Suka ce ba uban da ya isa ya sace motocin. Kuma yan CPG sun ce sai sun binciki motocin nan, to yana rantsuwa da Allah za a mutu. Yara na suka kira ni suka ce mai ga abin da ke faru. Sai na ce musu to ina jin ma abin yadda yake magana daga bayan handset ɗina. Sai na ce musu to su bar su su wuce. Sun ce dai sun san shi ko sun san mai gari ne? Suka ce eh, har gidan shi sun sani. Nace to kuma ce saboda in kun ce za ku hana su, za su kashe ku. Takwas ne, su kuma kusan 150 da shi 151. Suka tafi. Safiya ta yi, muka je muka kamo wannan mai gari. Da na kamo shi, har shi mai girma gwamnati samu labari, ya ce a kawo mai shi, yana son ya kai shi. Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fushin mai girma gwamnati sai ranar. Ya yi mishi tambayoyi, ya ce ai gaskiya wannan abin da ya shedan ne ya sa shi. Mai girma gwamnati ce ba za mu yi da shedan ya sa shi ba, sai in zai kawo shedan ya tabbatar muna da cewa shi ne ya sa shi. Don haka motocin nan da suka gudu da makamai, ya tabbatar da ya bi su an dawo da waɗannan makaman. In ba haka ba, to zai je gidan yari. To kaga har yanzu dai irin haɗin kan da ake samu daga wurin jama'a a yi maganin wannan abin da ke faruwa, har yanzu wallahi muna da mutane da suke ma wannan al'amarin da gwamnati ke yi take musu zagon ƙasa. Kada a ci nasara su dai. Ba abin da gwamnatin Zamfara ba ta yi ba na cewa an kawo zaman lafiya. An ɗauki CPG, an yi musu training, an ba su makamai, an kai su local government ɗin su taimaka wajen wannan faɗa. An sau tankunan yaƙi, gashi nan kuma yanzu haka ana kan sau wasu. To duk da wannan abun da gwamna yake yi na ganin cewa an samu zaman lafiya, idan dai muna da ɓata gari irin waɗannan da ana saƙa suna warwarewa, to wallahi za mu ci gaba da samun matsala a cikin jihar.
Me kiran ka ga jama'a kenan?
Kira na ga jama'a shine duk.
Duk wani informant da sun ka sani, dan Allah su ƙoƙari su ga security agent. Barawo ma da ke sata cikin jeji bai yi informant barna ba. Yanzu kuma ina da, yanzu nake magana da kai, ina da wani kasungumin barawo da aka je aka ɗaura wa aure a wani ƙauye a wajen Ƙauran Namoda. Ya kasa tafiya da matar a inda zai je wajen abin nan, Dan Gulbi. Sai ya je ya hau mashin daga can, ya bi hanyoyin jeji jeji, ya koma dajin Dan Gulbi.
Ya bar matan.
Ya bar matan, aka ba informant. Shi ya san hanyoyi, ya san inda zai bi, ya san zai cuci jama'a ya kai mishi ita. Shi barawo ya san cewa it is dangerous gare shi ya ɗauki wannan mata ce zai tafi.
Amma informant.
Amma informant shi zai iya. So ba mu da masifa yau a cikin Zamfara irin ta informant. Ina tabbatar maka da cewa in ba da informant ba, da yanzu an gama wannan faɗa. To amma ana samun informant daga mutane talakawan ƙasa, ana samun informant daga cikin masu sarauta. To ya za a yi maganin wannan abu? So duk wani ƙoƙarin da ake son a yi, waɗannan mutane suna zagon ƙasa. Dole ku kanku 'yan jarida da mu mutanen ƙasa sai an haɗa kai haɗe a yi faɗa da wannan abu, sannan ne za a ci nasara.
To Allah muku rahama, kamar yadda kuka saurari wannan bidiyo, kuma wannan matsala dama dai ba bakuwa bace, abu ne da aka jima, domin duk abubuwan da suke faruwa ana alakanta shi da wasu daga cikin sarakunan gargajiya, kamar da ake alakanta shi wani lokacin da wasu daga cikin jami'an tsaro. Abinda wannan mutum ya yi ba ƙaramin abin takaici ba ne, ba ƙaramin abin haushi ba ne ba. Kaga yanzu shi babu maganar wato zaman lafiyar jiharsa, ba ruwansa da wannan. Babu maganar arzikin jiharsa, ba ruwansa da wannan. Babu maganar talakawan jiharsa, ba tausayi. Mata a kashe, yara a kashe, tsofaffi a kashe, a kama wasu a shiga daji a ce a ba da kuɗin fansa. Duka wannan matsalolin bai damu ba. Kawai abin da ya dame shi shine me za a bashi. Kaga yana cikin bayin dinari, ta'isa abdul dinar, waɗanda idon su yake a rufe, za su iya komai saboda kuɗi. Yanzu waɗanda ya ba da bayanan sirri ya cancanta ya ci gaba da rayuwa? Bai cancanta ya ci gaba da rayuwa ba. Wanda ya iya bawa 'yan ta'adda bayanan sirri ya zo hannun gwamnati, kuma a matsayinsa na wanda ake cewa mai gari ne, ba wai kawai cewa za an tsige shi da mai gari an ɗaure shi kawai ba. Abin da ya kamata farko a tatsi bayanai da gare shi, sannan a yi ƙoƙari a kawar da shi, domin barin 'yan informant yana ɗaya daga cikin mafi girman kuskure da ake yi a tsaron Najeriya. To kaga idan haka ne, ta za a magance matsalar tsaro? Waye matsalar tsaron arewa? Shin wani ne daga waje, ko in ma da wani daga waje, akwai haɗin kan na cikin gida? Ba shakka akwai haɗin kan na cikin gida. Matsalar tsaro ba za ta taɓa zuwa ƙarshe ba idan na cikin daji zai shigo gari ya garkuwa da mutane da haɗin bakin na cikin birni. Yasa Malam Murtaza Asada, Allah saka masa da alkhairi, yayi gaskiya da ke cewa bayan turzan daji akwai na birni, domin waɗannan masu bayar da bayanan sirri sun cancanta a kira su da suna turzan birni. Ta yaya za a yi ku da kanku za ku iya ba wa 'yan ta'adda hari, a kawo mutanen ku hari, bayanan sirri su kawo mutanen ku hari, su kama wasu, su kashe wasu? Duk inda suka je sai sun kashe mutane. To da haka nake cewa matsalar tsaro a Najeriya a wannan salon da ake ciki ba za ta ƙare ba har abada. In har haka za a ci gaba da tafiya, za a samu na daji na kawo hari a cikin birni, kuma akwai maciya amana. Mutanen da za a kawo hari daga ciki mafi yawan su Hausawa ne, mafi yawan waɗanda kuma ke ba da bayanan sirrin Hausawa ne. Su kuma saboda abin da za a ba su, za su ba su sirri. Ƙarshe a kama wani a garkuwa da shi, a karɓi kuɗin fansa, ko a zo gari a buɗe wuta a kashe mutane. To sani cewa su masu yi su ma abin yana tafi kansu, domin waɗannan mutanen ba su da amana. To da wannan nake ganin idan har gwamnati tana so ta kawo ƙarshen matsalar tsaro, to duk sanda aka kama informant, kamata a ɗauki mataki akan sa na kawar da shi gaba ɗaya. Ko da sun ce a wannan ƙasar wai ba a zartar da hukunci akan masu laifi saboda Turawa ko wasu tsarurruka, sai dai a je a ɗaure, tare da gashi doka ta tare da hakan. Ni ina ba wa gwamnatocin da suke so su kawo ƙarshen matsalar tsaro shawara, in an kama informant, ko wata allura ce a yi a kawar da ɗan iska. Su ma bandit ɗin, in ba da wani dalili na tattaro 'yan uwansu da ake so a kama ba, abin da ya kamata a yi musu kenan. Amma saboda wani dalili na bincike ne za a ɗaga kafa. Da haka waɗannan tsinannun halittu bai cancanta su ci gaba da rayuwa a cikin al'umma ba. Allah kai mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Bari mu tafi batu na gaba, bidiyon wanda suke cire wato slabs da rodika na saman gada inda motoci suke wucewa. Ba sa jin tsoron dalilin haka gadar ta rauni, mota ta zo ta rubto, mutane su mutu, a yi asarar rayuka. Da Allah ku duba irin al'ummar da muke rayuwa a cikinta, al'ummar da aka cire mata rahama, babu abin da ta sa a gaba sai kuɗi. Da ma dai matsalar daga ina take? Bari mu kalli bidiyon, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Wannan gadar wato
Anguwan Sarki, anguwan Kanawa, gadan Minista kenan. Wannan Sultan filin Idi ne. Nan Jigawa, hanyar Nafclub. Nan Arewa House ne. Nan kuma ga Sultan Bello. Wato abin da ya bani mamaki shine ya kamata ita gwamnati ba wai kawai kuma saboda mutane kar a takura su ba, kuma haka kawai a bar mutane su zama 'yan iska. Yanzu dai ka duba nan, ka duba nan, nan gada ne, flyover fa, flyover. Wannan hanyar Kawo ne, wannan hanyar cikin gari yayi alaƙilu na hanyar Kawo nan kaga. Amma ka duba slab na kan gada an faffashe shi. Kaga gadan nan, gara ma a taimaki gwamnati ta san abin da take ciki, a cire ta, kakka ta kai ga tarushe. Ka gani, wai matasa ke zowa su fasa slab na kan gada, a fasa, a cire rodin da pipe din ciki, a tafi da shi. Fitila ga ta, kalla, a kwantar da ita ƙasa, a kwance, a kwantar da ita, a cire kan fitilar, a tafi. To kaga ko da a ce wai ana complain cewa El Rufai ya takura wa mutane, ya takura wa mutane, to amma kuma ai wani lokaci gara El Rufai da irin wannan iskanci. In dai har shi Uba Sani zai bar 'yan iska haka kawai saboda za a ƙyale su, su talakawa ne, su kama iskanci haka a gari, su zo su fasa slab akan gada, a cire fitila, a kwantar da ita a ƙasa, a cire abinta, to wannan ba abin da ya dace. Duk slab ɗin da ke kan gada nan, da wannan hannun da ɗayan hannun baki ɗaya an fashe su. Kalla, daga farko har ƙarshe an fashe su, an fashe su duka. Wancan hannun ma haka yake. Nan titin zuwa Kawo ne, nan titin zuwa cikin gari ne. Su so da haka kaga abun ban mamaki ne, ya kamata gwamnati ta sani. So da haka kaga za mu iya cewa El-Rufai is more discipline dan wannan gwamnatin, duk da dai tare muke mu mun fi da wannan, amma dai in tabbatar maka is more discipline, domin ba wani dan iskan yaro da iskancin shi ya kai bushewar idan shi ta kai ga ya zo ya kwance fitila, ya kwantar da ita, ya tafi da fitilar, ya kwantar da pole din, ko ya zo ya fashe slab ana ji akan gada, ya fashe slab akan kawai yana son shi ya samu kuɗi ya saida. Ka gada za ta lallace kenan. Ba a gama gada ba an fashe slab ɗin kanta, an kwance fitilar kanta, abubuwa barkatai irin wa'annan. To Allah ya samu dace.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan nazarta wannan bidiyo, duk da yake wanda ya haɗa bidiyon a fahimtar da na masa, ma'ana daga shafin da na ɗauko, kamar da shi ne tsokaci akan bidiyon, suna amfani da wannan damar ne wajen nuna ƙoƙarin Malam Nasir El Rufa'i wajen ɗaukar mataki akan ire-iren waɗannan abubuwa. Tabbas El Rufa'i yana da ƙoƙari wajen ɗaukar mataki, bai yi sakaci ba, yana da ƙarfin zuciya, yana da jarumta, ya iya mulki da salon da wani ɗan iska ba zai samu damar abin da ya ga dama ba. To amma ni abin da ya fi ɗaukar hankali na ba ta wannan fuskar zan yi tsokaci ba, zan mai da hankali ne akan waɗannan matasa da suka yi wannan abin, laifinsu ne ko laifin gwamnati? Ya kamata mu nazarci wannan abin. Idan muka duba ta fuskar kasancewar waɗannan yara ba su ji tausayin al'ummomin da za su jefa a cikin bala'i ta dalilin cire wannan slab da wannan roduka ba, domin zai iya bayuwa ga hatsari, za mu ga cewa su ne manyan 'yan ta'adda, manyan masu laifi, waɗanda za su ɗauki alhakin rubtowa gada wata rana, wanda in aka samu mutuwar ɗaruruwan mutane su ne sanadi, wanda idan gada ta karye ta faɗo hakan sai haɗa da gobara, na sama su mutu, na ƙasa su mutu. To ta wannan fuskar za a ga cewa ba su da wani dalili wanda zai sa su yi wannan abin kuma su sha a ce wai saboda kaza ne da kaza ne. Amma idan muka duba ta fuskar dalilin da ya sa suka aikata, to na gurin kuma za mu ɗora laifi akan gwamnati. Na'am, ba kwa jira sai na ce komai. Gwamnati wacce ta ƙyale matasa babu aikin yi, duk wata kafa ta samun kuɗi da talaka zai je dan wata inuwa samun kuɗi da dan shiga ji sanyi, gwamnati ta toshe. Rayuwa kullum ƙara tsada take yi. To irin waɗannan yaran sun zama ba su da bambanci da akuya, tinkiya, kare da sauran dabbobi waɗanda suke yawo don laliban abin da za su ci. To amma tunda suna jin suna da dabaru, suna da hankali, wala Allah ba irin na akuya ko tinkiya ba, to za su gwada hankalinsu da salon da zaki ko damisa ko kura suke gwada wajen su rayu, shi ne su amfani da ƙarfinsu, ko da su ƙwaci wayar wani, ko kuma su faɗa kan wata kadara ta gwamnati, ko su shirya wata farfaganda ta damfara da rashin gaskiya. Tun lokacin marigayi shugaba Buhari, Allah ya ji kansa ya fi masa, da aka kawo fikirar rufe boda, masana da sun gargaɗi gwamnati akan rufe boda, ko da an ce za a rufe da manufar tsaro, ko da an ce za a rufe da manufar a yi noma a cikin gida don a haɓaka tattalin arziki, to amma zai janyo ainihin wato tun da dai ba a samar da takin noma da tallafi yadda ya kamata ba, zai janyo rashin aikin yi yawa.
Zai janyo rayuwa ta tsada. Laifuka irin waɗannan su su yawaita. Da an ba gwamnati shawara, amma ina da yaƙini gwamnatin Buhari ta so ta rufe boda ne a wannan lokacin da ta jefa tsuntsu da dutse ɗaya ko tsuntsu uku. Na ɗaya dai, gwamnati ta so a ce ainihin wato an noma abinci a cikin gida, ya kasance maimakon mu riƙa shigowa da shi, sai dai mu noma wadatacce wanda za mu ci. Wannan zai sa kuɗi yawa a hannun 'yan ƙasa, manoma za su samu kuɗi, 'yan kasuwa za su samu kuɗi, za a samu ayyukan yi. Ɗaya kenan. Tsuntsu na biyu, an magance matsalar tsaro, an taƙaita shigo da makamai ƙasar. Na uku, kuɗaɗen haraji da wasu ƙasashe ke lafta mana saboda siyan kayayyakin su da muke yi ko shiga musu da kayayyaki, za a sauƙaƙa wannan haraji. Da hasashen abin da ka iya biyo baya lokacin duniya tana fuskantar yaƙe-yaƙe, wanda ake jin tsoron irin wannan yanayin na yaƙin Gabas ta Tsakiya da yaƙin Rasha da Ukraine da makamantan wannan, lokacin da ƙasashe za su riƙa rufe bodojinsu, abinci zai tsada, idan muna noma zai sauƙi. Da waɗannan manufofin muna ganin cewa manufa ce mai kyau. To amma daga cikin matsalar da gwamnatin Buhari ta samu, gazawa wajen samar da tallafi, sauƙaƙe takin zamani, ko da yake Buhari ya yi nashi ƙoƙarin a lokacin. Ko san me zo ya ba mu matsala? A daidai lokacin da gwamnati ta rufe boda da waccan manufar, a daidai lokacin aka ƙarfafa banditry, a daidai lokacin waɗanda ba sa so Najeriya ta zauna lafiya. In an yi defeating ɗin Boko Haram ta wannan dalilin, wato rufe boda ya taimaka an yi defeating ɗin Boko Haram, an karya BH, to kuma an ƙarfafa banditry. Shi yasa Buhari bai bar duniya ba sai da ya karya Boko Haram, karyawa da saura kiris Boko Haram ta zama tarihi a Najeriya. Sai aka ƙirƙiro mana matsalar banditry, sai aka raba hankalin jami'an tsaron Najeriya, sai ƙasa ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki. Alayalin ina so da in nuna mana wato gwamnati da bata samar da aikin yi, tun daga lokacin aka fara samun matsala. To bayan Buhari ya tafi, ban face Buhari bai uzura ba, ya uzura, amma ni dai ina kyautata zaton wasu abubuwan an yi da kyakkyawan manufa ne, yayin da wasu abubuwan zalunci ne irin na 'yan siyasa. To amma dai ina so in haska mana, ya yi ƙoƙarin ba da mukamai ga wasu jami'ai na gwamnati, su suka riƙa sacewa, suka riƙa samu a bala'i, wata gurguwar shawara suka riƙa bashi, aka dinga jefa ƙasa. Amma shi daga ɓangaren sa yana da kyakkyawan manufa, muna kyautata masa da shi sa muke roƙa masa gafara, Allah ji kansa ya gafarta masa, ya sa aljanna ce masa, ya albarkaci bayan sa. To amma waɗannan azzalumai da suka riƙa bashi gurguwar shawara, wanda da ya riƙa ba su mukami, ya riƙa ba su ayyuka, suka riƙa duk a ƙarƙashin ma'aikatansu ne suka riƙa sace tattalin arziki, ba za mu yafe musu ba har abadan abada. Sai rashin aikin yi yawa. Da Tinubu ya zo, sai shi ma gwamnatinsa ta ɗora inda gwamnatin Buhari ta tsaya. Sai tsanani ya zo, aka cire tallafin man fetur, aka kawo abubuwa da yawa na haraje-harajen da gwamnatin Buhari bata kawo mana ba. Haraje-haraje da tallafe-tallafen da gwamnatin Tinubu ta cire ya jefa ƙasa a cikin mummunan talaucin da matasa suka rasa aikin yi. A halin da ake ciki yanzu, zaka iya ganin matashi mai shekara 30 bai san me yake yi ba, ba makaranta, ba arabu, ba boko, balle kasuwanci, balle aikin hannu, babu wata sana'a, babu wata ƙwarewa, kawai yawo yake, bai san me ba shi ƙato ba mai shi kawai. Sai in wani ya ga zai iya, ya ce ga aiki kaza, baka 200 ko 500, shikenan fa, suna nan da yawa. To yanzu wannan ga kuma shi yana majiyin ƙarfi, idan ya ga akwai wani abu da za a bashi 100,000 a wata, 200, ko da ana nufa ya ɗauki makami, ai da wahala haka bai ɗauka ba. Yan mata sun faɗa karuwanci, zaurawa abin takaici har da matan aure saboda tsananin talauci, tare da cewa babu hujjar da za ta sa mutum ya wannan ya ce hujjarsa ce wuta zai tafi. Yasa mu daga cikin jarabawa mutanen wannan lokacin, daga cikin jarabawan mu, kun ga wannan uzurar da ake mana, akwai mutane da yawa da ta dalilin uzura da gwamnati ta talaka za su zama yan wuta. Ba fa ruwan Allah da wai wani ne uzura ma ka je aka aikata laifi. Dama ai jarabawa ce, dama ai kai mumini an yadda za a jarrabe ka. To idan ka ci jarabawa, aljanna zaka tafi, in ka gaza cin jarabawa, wuta zaka tafi. Sai kasance ba wata al'umma za ta shiga aljanna sai an jarrabe ta. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina ila akhirih walamma ya'tikum mathalu alladhina ila akhirih. To mu 'yan Najeriya haka ta mu jarabawa ta zo. Idan mutum ya haƙura da tsananin da ƙasa take ciki, ya bi hanyar da Allah yake so, sai ya tafi aljanna. Amma in ya kasa haƙuri, ya ce bari ya nema kansa mafita ta kowace hanya, ya je faɗa zunubi, sai kuma ya tafi wuta, saboda an jarraba shi bai ci jarraba ba. Allah Ubangiji ka kare mu daga fitina. To saboda haka rashin aikin yi, in ka duba wannan abin ta wannan fuskar cewa babu aikin yi, gwamnati ta mayar da matasa sun koma dabobi, saboda ta canza tunaninsa daga tunani irin na mutum wanda zai canza sisi ta kwabo ya samu kuɗi, ya yi sana'a, ya yi aure, zuwa tunani irin na dabba, ya kwata da ƙarfi da ya lalata wani abu, ya fasa wani abu ne, irin yadda akuya take tono cikin ƙasa, kaza take tono akan bola. Wata dabba in ta zo sai ta fasa wani abu, tana sa ran akwai wani abu da take sare ta samu a ciki. To haka aka mai da matasa yanzu, suna lalata kadarorin gwamnati su dan su ɗauki kaya su saida su samu abin da za su ci. To ta wannan fuska sai a ce laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne. Da haka idan ana so irin waɗannan matsalolin su ƙasa ta gyaru, sai an samar da aiki. Domin sai waɗannan inda suna da sana'a, wannan abin zai ba su sha'awa? Ba inda za a yi mutumin da yake da aikin yi ya tunanin ya fasa ya ɗauki wani rodi. Nawa ake sai da rodin? Slab ɗin nawa ne za su je su saida? Amma ka je duk inda ake irin waɗannan gadojin, haka za ka je ka tada irin waɗannan abubuwa.
Kuma sun je su sai da a kuɗi ɗan kaɗan, wataƙila bai fi abin da za su ci ba za a ba su. Rodin da za a iya sai da shi misali 8,000, 10,000 misali, ko a ce 10,000 ko 9 ne, na manta kuɗin rodi dan na jima da yin gini. Na ɗau ina ji tun rabona da siyan rodi shekara 2 kenan yanzu. To wannan rodin a yanzu ina ji ya kai 10,000 nake ji ko 11. To idan sun ciro guda ɗaya, musamman ya kasance wanda za su siya ciro ɗin za su katar wani ma sai dai su datse shi. To da in sun je fa a ba su 1,000 ko 2,000 ba. Amma haka suke saboda yunwa ce, yunwa. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka idan ana son irin waɗannan matsalolin a magance su, a samar da aikin yi. Da haka ne ƙasa za ta zauna lafiya. Wannan ita ce jarrabawa mu, wannan ita ce jarrabawa mu. Allah kuma ya cire mu ya fitar da mu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mu daga bakatare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.